To jama'a, wata sabuwa in ji 'yan caca. Bayan gaggabzar da Mai Ingila yawa Jakadiya Talatu a gidan sarki, wanda ya sanadiyar sassaɓa mata kamanni, sai kuma ga wani sabon zance daga bakin 'yar cikin Jakadiya Talatu. To jama'a, ku saurara ku ji wannan jawabin daga bakinta.
Da muke tare?
Aisha Shu'aibu Umar.
Daga ina?
Gidan sarki, Ƙofar Ƙwaro.
Menene yake faruwa a cikin gidan sarkin? Labarai sun zo cewa jiya an samu hatsaniya.
Eh, gaskiya an samu hatsaniya, amma da mahaifiyata ne. Saboda ba ta da lafiya, na ji na siya mata magani ƙarfe 9. Na da ƙarfe 10, alhali 11 ake rufe gida. Sai ne waya aka buɗe min gidan, sai na shiga. To dama akwai maganan da muke tsakanin ni da shi, yake son mu'amala tsakanin.
Shi waye?
Shi Mai Ingila, ma'aikacin cikin gida ne. Da yake so mu fara wata mu'amala ne da shi, har ya tambayi nomba na, sai ban bashi ba. To da wannan abin ya amfani akan bana shiga harkarsa, na fita, sai ya je ya samu mahaifiyata ya dake ta, alhalin a yanzu ma ya tara mata jini a ciki, tana asibiti.
To yanzu duk abubuwan nan da suke faruwa, an samu labari, an kai rahotanni akan abin da ke faruwa ko kuma yaya?
Gaskiya har division an je, kuma da aka je division din, Kwalli ya ba su kuɗi, sai suka kawo shi Ƙofar Kudu. Da suka kawo shi Ƙofar Kudu, sai DPO ya ce a je a samu Shamaki. Da aka samu Shamaki, sai ce a yi haƙuri, zai mai magana.
Shi waye ya bada kuɗi a division ɗin?
Shi Mai Ingila.
Shi ne aka ce a dawo gurin Shamaki?
Sai ya ce a dawo gurin Shamaki.
To shi kuma Shamaki me ya ce?
Ya ce a yi haƙuri, zai mai magana, amma gaskiya ban ji komai ba, saboda ya ce idan yi mai magana da abin da yake faruwa zai faɗa.
Shi Shamaki ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan sarkin ne?
Eh, shi ne babba a gidan.
To yanzu a cikin gidan an ɗau mataki ko kuma ba a ɗauka ba?
Gaskiya ba wanda ya ɗau mataki, sai dai mu kaɗai.
Zancen zuwa asibiti kuma, waye ba da kuɗin zuwa asibitin duk da rashin lafiya?
Babu wanda ya bata kuɗin zuwa asibiti.
To ya jikin nata? Dama ta an ce bata da lafiya, kuma ga duka.
Yanzu cikinta ne ke mata ciwo.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Jama'a, kun dai ji. Wato ni abin da zan yi kira shine, na farko, a mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, ka sani cewa da Mai Ingila da Jakadiya Talatu dukkaninsu a ƙarƙashin ikonka suke, ma'aikatanka ne, kuma haƙƙi ne a kanka tabbatar da adalci a tsakaninsu, musamman a lokacin da a matsayinsu na ma'aikatanka ga baki ɗayansu ɗaya daga ciki ya zalunci wani. Mai Ingila ya cutar da Hajiya Jakadiya Talatu, ya zalunci Jakadiya Talatu. A matsayinsu na dukkaninsu wanda suke ƙarƙashin ikonka ne, haƙƙinka ne tabbatar da adalci a tsakaninsu. Da haka muna kira ga mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya ɗauki matakin gaggawa na nema wa ita wannan baiwar Allah hakkinta. Magana ta biyu, wato shi Shamaki, ka ji tsoron Allah. Mai Ingila ma'aikaci ne a gidan sarki, Jakadiya Talatu ma'aikaci ne a gidan sarki, kai kuma kai ne shugabansu, kai ne babba ga baki ɗaya. Wannan Jakadiya Talatu, ka yi da abin da za ka yi, ka cire son zuciya, ka ji tsoron Allah, ka nema mata haƙƙinta, ku yi abin da ya dace, ku yi hukuncin da ya kamata, kar ku sa son zuciya. Abu na uku, muna kira ga hukumomin tsaro har ila yau, da manya da dukkanin waɗanda suke buƙatar adalci, su fito su nema wannan baiwar Allah adalci na cutar da ita, na zaluntarta da Mai Ingila yi. Babu shakka wannan al'amari ne mai girma wanda bai kamata a bashi yana ci gaba da faruwa ba. Idan yau ya faru ya sha, gobe ba a san abin da zai faru ba. Da haka muna kira ga hukumomin tsaro da manya da dukkanin masu faɗa aji, don girman zatin Allah ku fito ku nema wannan baiwar Allah Jakadiya Talatu haƙƙinta da kuma ‘yarta, duba da abin da ta yi.